Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Sani Bala Waziri. Mahaifin babana shine Sharif. Sai aka kuma mai da ni Sharif Sani. Ni mutumin Najeriya ne a cikin nan state ɗin Kano. Kano ɗin ma ni haifaffen Dala Local Government ne. A wata unguwa Limanci take jikin Madabu. A nan na tashi. A nan na tashi. A nan kuma na fara nursery ɗina, wato makarantar allo. Na yi makarantar allo tsawon lokaci. Daga nan sai na kuma yi makaranta ta Adakawa Primary School. Daga Adakawa Primary School na tafi Army Day, ta secondary ce. An cire ni saboda kar in dinga zanzaro. Sai aka mai da ni makarantar Aliya. Na gama secondary a Kano da kyakkyawan sakamako. Na sami admission kala-kala wajen huɗu. BUK sun ɗauke ni, ABU sun ɗauke ni, a Sokoto sun ɗauke ni Ɗan Fodiyo, sannan Maiduguri sun ɗauke ni. Na zo da mahaifina sai ya ce min a'a, in tafi Maiduguri ta fi kama da karatun Ƙur'ani. To a can na yi first degree na. Bayan na gama digiri na fari a Maiduguri, na je na yi bautar ƙasa a Plateau State, nan Jos kenan. Na aiki da UniJos ɗan tsawon lokaci. Bayan mun gama kuma sai na koma contractor a wasu kamfanonuwa irin na man fetur ɗin nan a Mobil, cikin Eket, wajen Ibro, cikin Akwa Ibom State kenan. Sannan na zo na kuma tafi ƙara karatu a Turai. Na zauna a Ingila, London, tsawon lokaci. Bayan haɗa masters ɗina kuma na dawo, shine sai kuma na shagala da karatun addini. Na samu haddar Ƙur'ani, na yi funun dai na daidai ɗan abin da ya sawwaƙa, irin ilmul hadis, mustalahul hadis, usulul fiqhi, nahawu da dai haka dai ɗan abin da ya sawwaƙa. Allah ya jarrabe ni da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ne ya hana ni sakat, har ya kai ina bin mutane har gida, sai in zo in same ka mu gaisa, in ce maka da Allah na zo mu hira manzon Allah. Har ni ma da kaina na yarda mahaukaci ne, har na kan bi masu jaki a wajen ƙofar Dawanau da mangalar jakinka sai in maka hira annabi. Har ma ina zuwa nan kasuwar Kurmi da mutum sai mu zauna in baya ciniki kawai mu hira, ana gaina kamar shashasha. Allah ya wadata ni da abin hannu a lokacin. Tunda ka ga yadda nake abubuwa na. To sai in zo in ce na ma cinikin da za ka yi ma da nawa ne, sai ce ga kuɗin cinikinka, kawai mu hirar manzon Allah. Har na kan bi abubuwa yadda abin da ya fara kenan. Sai kuma ina ta mayanta karatun addini. Sai na sami muka fara haɗuwa mu kaɗan mu hirar. Na zo na samu aiki da Savannah Bank, Union Bank. Mai ƙoƙari ne ni lokacin. A mahaifina ya ce a'a, ya fi so na saye da siyarwa. Abin da ya hana ni abin nan, ina duk abin da suka ce kawai an gama. Sai na koma ɗan dako. A wannan kasuwar taku ta Sabon Gari Jan Bulo. Daga nan na koma kayi nayi, sai muka ringa haɗuwa da mutane da yawa. Har sai muka yi ɗan tashi ɗan wani group haka, ana hira annabi. A lokacin haddace Ƙur'ani. Mun zo muna zaune muyi wannan, muyi wannan, har sai ɗan kuma matashi ta fara ƙaruwa. Daga nan sai kuma abu ya cilla. Sai na koma ina sana'o'i, in je Jos in siyo dankali in kawo, na koma ɗan fata, na koma abubuwa kala kala. Ƙarshe na koma kuma ina international business, ina zuwa Jidda in dawo Kano. Wannan ma ta ƙare, yau sai ga ni ne a Tunisia, gobe ni ne a Spain, ni haka dai. To sai duk na tattara wannan na ringa ba da hidimar kan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan abin da nake sai zama kamar shine abin da na fi so. Shine asaliyar farar da wannan Jama'atu Ahbab. Tun muna mu uku mun koma mu 10, mun koma mu 30, mun koma mu 100, mun koma mu haka dai muka yi ta yawa. Tun tana nan a nan Kano ita kaɗai, sai da muka kewaya kusan state ɗin arewacin Najeriya, babu inda babu ita. Kusan yanzu Najeriya. Mun shiga da ita Ghana, mun shiga da ita Cameroon, wanda kwanan nan ma zan tafi. Ma ta shiga Niger, ta shiga duk maƙotanmu nan, ba in duk maƙota kuma har a nan makaranta Za ka yi ta ganin da irinsu. Kaga wancan ma shi ɗan Sudan ne. Ni na je na kafa ta a Sudan, ina jin duk ina ga state ɗinsu ƙwaya biyu ne ban kai ba. Lokacin ina PhD kenan. Ina doctorate degree ɗina kenan.
Masha
Nake shishigar da Sudan a Sudan ɗin.
Masha.
Na kai ta nan kuma na kai ta Saudiya, a nan Jidda. A'a, Jidda akwai nan a Shara Mansur, Babu Sharif muna da shi. Muka zo da ta Shara Mansur a cikin Makka, muka yi ta Tal'a a cikin Madina, mun kai ta Riyadh, ta kafu ana ta yi. Ni na kai ta Turai har muka kafa santar, ma'ana Central Mosque a London, nan na kafa ta. Na yi ta gantarin duniya da yawa a kan sababin manzon Allah. Daga ƙarshe kuma a biyu sai muka fara ƙaƙarar tarurruka na annabi. A cikin tarurrukan ni na fara ƙaƙarar kwana 3 kawai bikin annabi ake. Na ƙi aƙidanci, ni kuma ina da aƙida. Amma duk mutumin da ya amsa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kawai ya taho. Ko karatu ko tafiya ko me muna tare, amma ni ina da aƙida ta. Amma wannan aƙidar ba ta sa in ce sai ɗan aƙida ta ba. A duk wanda ya yarda da Allah da annabi kawai ya taho mu tafi. Haka tafiyar ta yi ta yi a ƙarshe har muka tashi wani irin hawan takuta kenan. Ni na kafa shi, ni na kafa shi. Mu 17 muka kafa. Waɗansu da muka yi duk gasu nan, duk da su muka yi. Ga su Malam Murtala duk da shi muka fara. Ga wancan Malam Isa sunansa. Da dai shauransu ne duk su Malam Bashir duk da su aka fara. Har wannan saurayin nan duk da su muka fara. Mu 19 lokacin fadar bege ina nan da raye kenan. Da haka muka fara abu uwa wasa. Muna ta ma ana zagi. Ana kallon mu shashashai. Haka ta biyu ma haka, amma ta uku sai ga mun fara yawa. Babu abin da ba a faɗa ba. Yau yanzu ga shi muna tare da duk Najeriya. Ba dai taro na musulunci ba na siyasa ba, ba wanda yake taron da muke yi. Muka zo tun ana yi rana ɗaya muka mai da shi kwana 4 muke yin sa don Rasulullah. To ka ji halin da ake ciki. Shine wannan point ɗin, last point da na faɗa shine ina ma mu haɗa kanmu gaba ɗaya. Duk wannan maganganun aƙidun nan da ake yi, kowa ya riƙe aƙidarsa, bai zama laifi ba gare shi tunda yana da wata hujja da ya dogara da ita. Amma me zai hana mu haɗa kanmu gaba ɗaya mu yadda mu al'ummar Rasulullahi ne, kuma kalma ɗaya ta haɗa mu shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mu bambanta akan ta ba. Qur'anin mu, hadisin mu, watan azumin mu, wajen aikin hajjin mu, nisabin zakar mu duk iri ɗaya ne. Wancan ra'ayi ne kowa ya ce ga abin da ya kama, ba dan yana da wata hujja a Qur'ani ba, sai dai ya kawo wani interpretation ɗinsa, yake interpreting ɗin kalmar. Amma gundarin abin da muke da shi duk muna nan a daidai a kan Qur'ani da hadisin Rasulullah. Haɗa kan shi ne na fi kiran mutane da shi za mu yi zai fi mana daɗi. Haƙuri da tabbata akan gaskiya. Ranar duk kake da mutum da zaka nusar da shi kan gaskiya, in hanyar kake so ka bi sai kai haƙuri, ka bi shi a hankali yana bauɗewa kana ɗaga shi har ya gane ga turbar. Kamar mutumin da kake so ka koya ma yaro ake so a koya ma tatata ne, ba gaggawa ake masa ba, a hankali har ya daidaito. Ita ƙwaƙwalwa tana da wani abu na daban. Lokacin da abu da yake gaskiya ne ba sai ka faɗa mata ba. Kawai tabbata za ta ko kure take ta kare ta zauna kuma takan gane. To ballantana da yake addinin mu wankakke ne kar babu datti ko kaɗan a ciki. Da ka kada ƙurar mutum kan gane eh nan hanya ce. Sannan kar ka yadda ka zagi malamin mutum ko da kana jin haushinsa ko ka aibata abin da yake, a'a. Ga masa eh abin da kake ba ta shi nake magana ba, amma dubi kaza mana. In ka auna da can da can wanne ne ya kamata? To abubuwan da ake bi kenan. Shine na ɗaya su gane mu akwai dalilin da yasa aka yi mu. Allah bai halicce mu sasakai ba kawai, akwai purpose, dalilin da yasa aka yi mu, kuma wannan dalilin a kansa za a tashe mu. Muna da tsari na Qur'ani, muna da hadisan Rasulullahi, muna da hanyar da aka ɗora mu mu tabbata akai don tsiran mu. Wannan abin da ake kai kowa ya sani babu abin da yake cikin addinin musulunci illa a ga girman manzon Allah. Kowa duk mai hankali ya sani, duk ibada da duk abin da ake kawai in ka duba dan a dakarwar manzon Allah ne, dan a dakarwar Rasulullahi ne. Haka duk karatu da za ka yi, duk abin da za ka yi, kakkai dan ka fitar da mutane daga wannan cycle din, wannan kewayen na Rasulullah. In wajen sallah ce sai ta zama irin tasa, in azumi ne sai ka yi inda yi, in zakka ce sai ka bi instruction ɗinsa inda ya ce ka yi haka za ka yi.
In ma hajji za ka yi, ba kai saka yi a garin ku ba, sai ka je garin manzon Allah. Ko Qur'ani ne, hirarsa kawai da Allah za ka karanta. In ku hadisi ne, hirarsa ce da sahabbai. In ku sunna ce, mu'amalarsa ce da matansa da abokansa da kuma abin da yi a gari. In ku larabci za ka iya, to yaransa kawai za ka iya. Idan kuma hisabi za a yi maka, to da abin da ya faɗa za a yi maka. In taka maka ka tsira a kabari, sunansa ake fara tambayar ka. Daga man rabbuka sai shi Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kenan me ya kamata malamai su koyar da mutane? Ba ina magana aƙida ba ne. Ga babbar aƙida annabi. Ya yake, me ya nuna, me ya ce a yi, ya ya ɗora mu. Sannan wannan annabin sai ka kare shi fuskoki wajen bakwai. Sai kai imani da shi dole. Sai ka so abin da yake so fiye da ka so uwarka da ubanka. Dan annabi yana son wannan abin, to dole ka so abin da annabi yake so fiye da inda kai abin da ranka yake so. Sai kuma ka yarda da annabi ya isar da saƙonsa. Sai ka ce yadda ya cika amanarsa. Sai ka yarda lallai shi manzo ne daga Allah. Sai ka kare mutuncin annabi a faɗi da aiki. Sai ka nuna gundarin girman ƙaunar Rasulullahi a dukkan mu'amala. Sannan duk abin da annabi ya yi daidai. Kawai ko me ne. Wannan bakwai ɗin ana neman ta. Da haka ko kalma ce mara daɗi ka faɗa wa annabi, ko da kana da gaskiya za ka kafirta. Inda ma'aiki zai sa hularsa a haka, ka ce ba ta yi kyau ba, sai ka kafirta. Ko ka ce da annabi haka yi, da ya fi daidai, ƙaryarka. Kai ka sani ko shi ya sani? Waye malaminka? Shi Allah ne malaminsa. Waye gaya maka? Shi Allah ne ya gaya masa. Waye kintsa ka? Shi Allah ne ya kintsa shi. Wa ice ka isa? Shi Allah ne ya ce ya isa. Kai mahaukaci ne. Shi kuma shi ne nitsatsin halitta wajen Ubangiji da bai taɓa kure ba. Kai wawa ne zaka kintsa mai hankali? Shi jahili yana cin gyaran malami. Ka taɓa ganin mutsiyaci ya taimaki mawadaci? Ka taɓa ganin na ƙasa ya yi nuni ga na sama ne? Ai har abada tsinanne baya gyara ɗan arziki. Kan kawo manzon Allah sai ka tuna kai watsatse ne, annabi ne kintsatse. Kai wargajajje ne, annabi ne shiryayye. Haka kake jahili, annabi ne malami. Inda kake wajen Ubangiji kai ba kowan kowa ba, to shi wajen Ubangiji shi wane ne. To sai malamai sun ta gaya mutane girman annabi. In baka san girman annabi ba, to kai tsammanin mumuni ne kai.
A kan kallahu, wanda kira za a yi ga malamai wanda suke haɗawa siyasa, suke amfani da wannan damar, suke abubuwan da bai dace ba?
Su malamai, iyaye su kalmar su da yake malamai ne, suka gaya musu abin da annabi ya faɗa. Ta yi al'ulama wa ulama wa rusul. Malamai aminan manzanni ne. Malami yukhalitu sultana, ba su shiga cikin hukuma da mulki ba. Wa dakhilin duniya, ba su daka ta duniya ba. Fa in khalatu sultana, in kaga sun haɗa kansu da shugabanni, wa dakhilin duniya, sun daka kuma ta son duniya, fa kada khanur rusul, haƙiƙa sun ha'inci manzanni. Ya nan kawai zan faɗa. Haka malami ya sani tsakaninka da mai mulki shawara da ɗora shi akan hanyar gaskiya. In duniya kake nema, nema halal. In ka daka kuma ba a yadda malami ya zauna ba sana'a ba. Ƙarshe zai koma matsoraci, ɗan maula. Shi wani zai ce ba da na ce ba ne zai gaya ma gaskiya. Ba in takamakka girma da ilimi, to manzon Allah kuma ya zaka ce? Ai mai sana'a ne, a businessman. Yana harkar sai yana komai, kai kuma wane ne kai? To wannan shine maganar gaskiya. Kai malami ne, tsaya akan gaskiya. Ban hana ka zuwa don gwamnati ba, to tsaya akan gaskiya. Kan kuma ka zub da ruwan idonka dan abin duniya. Allah ya baka abin da ya fi abin su, ilimi ya baka. Na ai shi matashi shine bala'in duniya. Sai ya jefa ku a bala'i ko ya jefa ku kuma akan sawaba. Saboda ko addinin mu da matasa ya tashi, duk sahabban manzon Allah matasa ne kam. Har sai na Abubakar ai matashi ne, shekara 38. Kaga matashi ne wanda ake kiran dattawan irin sai na Hamza ne, shi ma da kaɗan ya fice 40 lokacin. Da haka su matasa suna da rawar gani a dukkan wani environment da kuma society. Zaman ku da kuke gaba ɗaya da akwai rawar matasa. Taron da kuke kaf akwai matasa. Kururuwa su, echo ɗinsu nake nufi, shine kururuwa ko gunjinsu Yana kaiwa inda baka tsammani. Haka matashi ya nutsu, ya san shi ne shugaban gobe. Duk abin da yake na shirme ya kau da shi. Duk abin da yake shashanci ya bari. Ya tsaya akan gaskiya don uba ne shi in an jima ba ɗazu ba. Sannan kuma zaɓe za a yi. Kada wani matashi ya ɗauka cewa ko ban yi zaɓen ba ma, ko na yi ko ba, ai akwai wanda za a naɗa. A'a, kowa ije ya ƙuri'arsa. Kuma ka tuna waye ya fi maka, wanda ka fi so ka zaɓe shi. Wataƙila kan ƙuri'a ka ƙwaya ɗaya za ta kada wanda ba ka so. Ita ƙwaya ɗayar za ta ɗora wanda kake so. Ƙin yin ka ashe ka cuci kanka. Kuma ta addu'a da zaman lafiya da amana. Ƙasar mu tana da arziki da wadata, muna da masu ilimi da masu kimiyya da komai. Kar mu tarwatsa kanmu don son kai. Na'am.
Akramakallahu, wane guri ya kamata ɗalibi ya kamata ya je ya nemi ilimi?
Sai ka koma da mai ta'alimi. Ya sa malami na Allah da Rasulullah. Ya kau da kai ga malamin da yake da son zuciya, wanda zai girmama malaminsa ko shehunsa fiye da Muhammadin Rasulullah. Wannan ba mutumin da za a nemi ilimi gare shi ba ne. Ana neman ilimi ga wanda ya san girman Allah, ya san girman Muhammadin Rasulullah. Da wanda zai kuma tsaya akan gaskiya da gaskiya. Wanda ko a kansa tsiyar take zai faɗi gaskiya, kuma ya nemi Allah ya ma afuwa. Ya kyan mu'amala, ya koyi da Muhammadin Rasulullah.
To daga ƙarshe me saƙonka ga al'umma?
Haɗin kai, haɗin kai, mu haɗa kanmu kaf. Ko mu da Kiristoci muka haɗa kai, wallahi sai mun ci gaba. Wallahi sai mun ci gaba. Ce wala tafarraqu, kar mu raba kanmu. Can ce wala tanaza'u, kada mu wawwatse, fatafshalu, sai duk dare cikin mu ta watse. Wasu mu yi haƙuri mu zama tare. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Mu so junanmu da amana, shi sa Allah ya yi mu tare, to sai mu riƙe kanmu da amana.
Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, akramakallahu.
Ni ma na gode, Allah ya saka muku da khairi.
Mun gode. Amin ya.